Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Jama'a, abin mamaki, babban almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi ya tona Dr. Idris Dutsen Tanshi asiri ƙarara. A garin ya fito ya kare Dr. Idris Dutsen Tanshi, sai gashi Allah ya matsi bakinsa ya tona asiri, inda ya tabbatar wa da duniya cewa lallai Dr. Idris Dutsen Tanshi abin da isa ya fito yake caccaka gwamnan jihar Bauchi, wato Ƙauran Bauchi, saboda Ƙauran Bauchi bai ba wa Dr. Idris Dutsen Tanshi kuɗi ba, bai zo ya ba shi kuɗi ba, shi isa yake caccakarsa. Da insha Allah duk za ku ji wa'annan bayanai daga bakinsa. Ya fito ne a garin ya kare Ƙauran Bauchi, a garin ya kare Dr. Idris da game da maganganun da Malam Ɗahir da Sarki Zaki suka yi a kansa, inda ya fito ya yi ƙoƙarin yin raddi, Allah ya matsi bakinsa ya fito ya bayyana wannan. Wannan ya nuna cewa ashe Ƙauran Bauchi da a ce ya ba wa Dr. Idris Dutsen Tanshi kuɗi ne kenan, da Dr. Idris Dutsen Tanshi duk ba zai dinga wa'annan maganganu a kansa ba. Kuma wannan ya ƙara nuna wato Air Marshal da Dr. Idris yake cewa yake goyon baya a zaɓe shi mai, wannan ya nuna kenan da Air Marshal ya ba wa Dr. Idris Dutsen Tanshi kuɗi kenan. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ku kasance a tashar nan ta Tazkiya TV don cin cikakken wannan bayanai tare da ƙarin wasu bayanai da suka fito. Ai saurari lafiya.
Malam kuke saka hoto na malam ko kuma bidiyo na malam cewa ya ce a yi iya masha. To ka sani malam ɗan ƙasa ne, mu ma kuma 'yan ƙasa ne, muna da dama mu ce ga wanda muke so a yi, muna kuma da dama mu canza sheƙa mu yi ra'ayin da muke so. Aka ce maka da kake tambaya cewa shi iya marshal nawa ya ba wa malam yake haka, an ce maka kai mai taya a kayi mu lalatattu ne irin ku wanda suke yin abu ba don Allah ba don kuɗi. Kai wani irin zindiki ne lalatacce wanda kai da ke lalatacce ne sai
Shayi, kaji yaron ba, wai an gaya ma iya masha ya ba su kuɗi ne, kaga ba, kai da ka ji magana yaron ya zo ya contradict shi.
Kai Allah sarki.
Ka duba, wai an gaya maka iya masha ya ba su kuɗi ne, wato bi ma'ana yaron ya za tabbatar iya masha, in ji yaron da farko maganan shi, wai iya masha bai ba shi kuɗi ba. Amma kuma ka ji maganan shi kuma na biyu.
Okay.
ka wallahi da mu toshe bakinka. Su kansu in sun isa su fito da kansu su zo wanda suka ɗauki nauyinka suke biyan ka wani abu. Kana jin duk abin da muka yi wa shi wanda suke ɗaure muku gindi ɗin, wanda duk abin da muka musu sun ba mu ko sisi ne? Inda sun ba mu ko sisi ma fito muna ragargaza muna malam ya fito yana faffaɗan abin da suke yi har a dinga zuwa na ɗaure shi.
Kaji.
Subhanallahi. Sarki zaki, to ai wannan ya daɓa wa malamin nasa wuƙa a ciki ne ai.
To, wai inda Kaura ya ba shi kuɗi, inda ya ba su
Da zai zo ya da gargaje kenan, ƙaura bai bashi kuɗi ba ne kenan da ya ce a zaɓi Air Marshal, Air Marshal ya bashi kenan. Subhanallahi wal iyazu bil.
ake jin yaro maganar na biyu.
Kai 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 kai.
Ka wallahi da mu toshe bakinka. Su kansu in sun isa su fito da kansu su zo wanda suka ɗauki nauyinka suke biyan ka wani abu. Kana jin duk abin da muka yi wa shi wanda suke ɗaure muku gindi ɗin, wanda duk abin da muka musu sun ba mu ko sisi ne? Inda sun ba mu ko sisi ma fito muna ragargaza muna malam ya fito yana faffaɗan abin da suke yi har a dinga zuwa na ɗaure shi. To da haka muna isar muku.
Wallahi tallahi shayi. Ban taɓa wanda bai da hikima, bai iya magana ba, bai da hikima, bai da fasaha, bai iya magana ba sam, wallahi kamar irin wannan yaro.
Ala
Ah, amma
Sarki zaki, shi wannan da farko dai tukunna ba buƙatar ni dai in waiwaya in kalle shi.
Amma shayi ba
Shekaru 20 da suka wuce, shekaru 20 da suka wuce ko 18 roughly ko 19 da suka wuce nake raddi ga malaminsa. Malaminsa yake min raddi, mayar masa ya mayar mun. In ka cire shekaru 19 a cikin shekarun shi wannan mai magana ɗin, bai san abin da yake.
Aje wannan ma sannan.
A je wannan masan nan. Kaga wannan, wallahi dakta, ai wanda ka turo nan ai bebe ne. Wallahi bebe ne, bai iya, wallahi shayi bebe ne, bai ban taba ganin wanda bai iya ajiye magana ya tsaya ya yi magana sosai wallahi kamar wanda dokta wanda ka turo nan ai busasshen kashi ne da in an taka shi zai kashi, da an taka shi wala Allah zai makale akan kafa mutum, amma wannan ai busasshen kashi ne, bebe ne, bai iya duba ya zo ya daure dokta ma ji magana ba bai inda an ba su, wato kaga yaron ya tabbatar cewa an ba su kuɗi, wato a matsalar su da Kaura bai ba su kuɗi ba, wai inda ya ba su kuɗi da ba su zuwa da ba su zuwa su zage shi. Ji maganar, zan su maimaita na ƙarshe ka ci.
Ka wallahi da mu toshe bakinka. Su kansu in sun isa su fito da kansu su zo, wanda suka ɗauki nauyinka suke biyan ka wani abu. Kana jin duk abin da muka yi wa shi wanda suke ɗaure muku gindi ɗin, wanda duk abin da muka musu sun ba mu ko sisi ne? Inda sun ba mu ko sisi ma fito muna ragargaza, muna malam ya fito yana faffaɗan abin da suke yi har a dinga zuwa na.
Wai inda an ba su ko sisi ba su zuwa.
Sarki Zaki, Sarki Zaki, a wancan satin na yi ishara zuwa ga absatul ashiya. Mafi ƙarancin abu kuma mafi zamowa simple. Na ba da misali wancan satin, na ce hatta rabon da aka yi na ƙarshe-ƙarshen nan na maulidi. Rabon maulidi. Mafi ƙarancin abu ni ban samu daga wannan gwamnatin ba.
To.
Wadda an san 'yan shi'a da me? An san su da maulidi.
Na'am.
Ina so in ce maka ni da ina so in yaƙi gwamnati to ina ma da abin da zan yaƙe ta.
To.
Amma kaga yana cewa wai wanda suka ɗauki nauyi da.
Wannan bebe
Allah sarki miskini. To ni dai na rantse da Allah da ya halicce ni.
Bebe ne.
Babu wanda ya ɗauki nauyi na. Sannan kuma yau bari in ƙara wani abu ma bayan wancan. Idan akwai wani wanda ya ɗauki nauyi na don in yi wannan abun, sai ya rufa min asiri, Allah ya tona masa asiri shi.
A shayi. Eh, dokta, kai wannan zuwa wannan abu wannan shi bushe.
A dama ba shi haba haba sarki
Dai ka ji magana, ya kuma turo sako, ka ji sako.
Ka ji da kyau. Zan yi kan Zakzaky, in na jira akan Zakzaky wallahi zan nika shi da zunzurutun maganganu, yana nika Zakzaky. Ka mai da hankalinka. Yawwa. Kai kuma Sarki Zaki, ina gaya maka, idan iskanci ta yi iskanci za mu yi kan tsoho. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Don haka wannan gargaɗi ne, kai ka ji mai taya a kayi. Yawwa, hatta Hanzalawan ma da ya mutu, in muka yi kansa wallahi ba zai huta ba. Yawwa, za mu yi kansa, ba wadda ba za mu buga ba. Ya kai iskancin da kake a kan malam, kana kiransa kana masa rashin kunya, wallahi kai ba kai za mu taɓa ba, za ka ja mu wa'incan duka na farko kenan. Kai kuma Sarki Zaki da wa'inda kake kiransu 'yan Tijjaniya, kuna fitsara kuna rashin kunya, muna fa jin abun yana raɗaɗi a zuciyarmu. Muna gaya muku wallahi tallahi in kuka buɗe tashan wannan ɓangaren ku kuyi kan malam ku fitsarin, mu kuma wallahi dan yi kan tsoho, dan yi galgala alkyabban tsoho. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Shai, kaga wannan magana da ya turo saƙon da ya wai zai zo ya zage tsofaffi, zai zage tsoho, zai zage tsofaffi. Kaga in dai an fakalla bai iya ya zo ya zage tsofaffin ba, bai cika cikakken almajirin Idris ba.
Gaskiya ne.
Abinda malami ke
Ubanka kai makareci ne. Ubanka kai makareci ne.
Malami na zagi ubanka kai makareci ne. Yanzu kai an fakalla in dai baka iya ka zo ka kuma muna gama ka da Allah da Annabi, don girman Allah, don girman Annabi, don ku ba ku gani ma girman to, don girman Allah, don girman Allah, don girman Allah su uku, afakalla muna baka haƙuri ka fito ka zage tsofaffi. Ba ka ce ka fito ka zage tsofaffi ba? To da ranan za ka ji tsohon da ya mutu da shan taba da kuma ciwon kanjamau, da za ka ji kai ma tarihin, za ka ji labarinsa. Ba ka ce za ka zo ka zage tsofaffi ba. Kaga Idris
Wato dai sarki zaki zaka masa allura ta tono garma. A yi haƙuri da Allah. Babansa ya mutu, a yi haƙuri. Babansa ya mutu. Kuma ina tuna sarki zaki, ina tuna lokacin da mahaifin nasa muka yi harkan musulunci da shi.
Don Allah.
Wallahi ina tunawa. Kaga wannan rawanin da shi ɗansa yanzu yake zagi, lokacin shi ma za ka gan shi da baƙin rawaninsa, wata nan yayi baƙin rawani, wata nan yayi farin rawani. Ina tuna wannan abun wallahi.
Wato ka abin da nake tsaya maka, ya haƙuri. Kaga ya zo ya nuna cewa wai zai zo ya zagi su. Ana bin malamin ka da hujja. Kai in ka fito ma da hujja, Qur'ani, aya, hadisi, ba mai taba ka, ba mai in an ga dama ma tan ka ga dama ƙyale ka. Amma ka zo ka ce wai kai za ka zo ka zagi tsofaffi. Tsofaffi. Shayi, ka san Allah, sake sake ji ma kafin ma ci gaba da magana. Ji magana kuma.
Ka ji da kyau, zan yi kan Zakzaky. In na dira akan Zakzaky, wallahi zan nika shi da zunzurutun maganganu, yana nika Zakzaky. Ka mai da hankalinka. Yawwa. Kai kuma sarki zaki, ina gaya maka, idan iskanci ta yi iskanci, za mu yi kan tsoho. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jama'a, kun ji, wai shi dan iska ne. Wai Iskanci dan iskanci, sannan shi yake fitowa.
Sarki zaki.
Wai zai zagi. Bai ce da Hujja Qur'ani da hadisi ba.
Sarki zaki.
Sai ya kuri da zuwa, sai ban so ma kai ka sa baki cikin magana yaro nan. Don Allah.
Eh, ba ai ba raddi zan masa ba ai. Ai bai kai a mai raddi ba. Ba zai yiwu in yi raddi ga malaminsa in zo in yi masa ba.
Eh, ha, sai ya haƙuri. Ina gama shi da Allah da Annabi. Don Allah, don Annabi, afakallah. Don Allah ka fasa, shege ka fasa. Shege ka fasa. Ka fito ka zo ka zagi tsofaffin, muna jiran ka. Ka fito. In kuma ka fito, wallahi alkawari muka maka, za mu zo mu karanta maka wannan tsoho da ya mutu da shan sigari, da taba a baki, sannan kuma da ciwon kanjamau, za mu gaya labari, zo ka zagi tsofaffi. Amma ka zo ka zo da aya, Qur'ani, hadisi, wannan ba wanda, amma ka zo ka ce za ka zagi tsofaffi, tun da ma in baka yi haka ba, baka cika cikakken alim. Kuma kaga shi Idris da ake yaki, ana yakan su ne saboda zagi, tozarta mutane, zagi uwa ka ubanka kan mimbari da sauransu. Ake cewa a daina, a daina, ake yakan wannan fikir. Amma ba a taba sanin cewa zai bar baya ba. Gashi ya bar baya. Gashi ya bar baya, shehi.
Sosai.
Kaga shi kuma da haka fa, da haka wai ake dawon annabta. Na san baka gane shi ba. Shi ne afakal annabi afakallah, shi ne. Baka gane shi ba ko? Shi ne.
Ok, wanda kwanakin baya ya ce Na
Gashi nan.
Ba don Allah ya rufe annabta ba, ina gani kan da an ce annabi afakallah.
gane.
Yawwa, wala zunzurutun karantarwa. Kai dai kawai Allah ya rufe annabta ne. Wallahi ko iyakan da har Allah da ya turo ni. Yawwa, in ma ba a turo ni Bauchi gaba ɗaya ba. To Allah ta'ala ya sa mu dace.
Wannan tarkace da iska.
Sarki zaki, idan aka turo shi Bauchi gaba ɗaya ya zamo annabi afakalla, shi kuma mai gidan nasa sai dai a ce me da akwai Allah a bayan Allah, da sai dai a ce Allah Idrisu kenan.
Allah su kenan. Allah su kenan.
Eh mana, tunda ai eh mana.
Kuma ka gani shi, ka duba, ka zo ka saka bidiyo wanda in rawani aka yi fa, rawanin nan fa annabi fa yayi. Da annabi ya shi malamin su doctor ya fito zo ya soka ya magana. Ƴan izalan Jos suna sallah sun sake hannu, duk da an ce annabi fa yayi sallah ya sake hannu. Kaga Dr. Idris ya zo ya yake su, ya kira su ƴan gargajiya.
Sosai sosai.
Ƴan maulidi, an je maulidi fa aka kashe mutane, waɗanda suka mutu ma ba su tsira ba. Dr. Ya zo ya zage su, ya ce wai ƴan bidi'a sun mutu da bidi'a. Ko ba haka ba? Amma ka duba babban saƙon da yaron nan ya yi, fikirar yaron nan da ya kira kanshi wai annabi afa kalla, Dokta bai fito ya zo ya magana ba fa.
Yayi, ina da gun da yayi bayani, yayi bayani. Ai yaron ma ba wai, ai shi yaron
Mala shi afa kalla bai tabbatar mana cewa dokta yayi ba.
Ni ina da jawabin da doktan yayi. Yayi magana a kai, amma ka sani shi kansa yaron fa ba wai fa yana biyayya ga Idris din ba ne ba.
To a inda nake son ka zo yasa nake maka a'a, doctor bai mai magana.
Baya masa biyayya, saboda bari in gaya ma, lokacin da ya fito ya yi magana akan su Balalau. Ai Dr. Idris ɗin ya ce su Balalau suna da hakkin su maka shi a kotu don shi ya hana shi, ya ƙi ya hannu, kuma bayan ya yi ɗin ya ce masa ya je ya janye, ya ƙi ya janye.
To To kaga abin da yasa nace maka doctor bai mai magana ba kenan. Saboda kamar kan da ke magana kan yan gargajiya da sauransu, yake cewa yan gargajiya ko, okay, good. Ka duba shi wannan bai ji maganan doctor ba, maganan da ya ji kaga ya ce maka mallumman kaza sun kira shi, wane kaza sun kira shi, wane kaza sun kira shi, ya janye, wa ya janye wannan magana na cewa shi annabin Allah ne, amma shi sake tabbatarwa wannan kalman annabtan nan, shi sake
Sai ya ce annabin kuɗi ko? Sai ya ce annabin kuɗi.
Ai da ka ji ya ta mai magana ya ji, amma ba doctor ba, ka ji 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 shi.
Ƙarshe kuma ƙarshen ƙarshe shine kan na manta maganan me yake da suna cewa na ce ni annabi ne. Wasu suna cewa na ce annabi. Gaskiyar magana wannan kuskure ne, an gane, ba kuma na ce ni annabi ba ne. A kawai yanayin karantarwar da muke yi ne sai na kwatanta ga haka. Amma wasu malamai da suka kiraye ni daga Kano, daga Abuja, daga wanda suka kira ni daga Sokoto da sauransu, sun yadda suka ce ai wannan na faɗe ta ne amma ala sabilil mizah, wato kan raha ce, amma dai kuskure ce. Ni da kaina na yadda wannan kuskure ce, kuma ina janye ta. Ni ba annabi ba ne, ban kuma isa in zama annabi ba. Wanda ya ce ni annabi ne, to in ka zo ma fa wannan inda maka dandance ka kawo kuɗi. Eh, na dan zama annabin kuɗi kan, amma ba annabta na Allah ba. An fahimta ko? Domin kuɗi kan ba shegen da baya so. Ko a yanzu ka kawo zan yi amfani da shi ko ba zan yi amfani da shi ba? A to ba ga na sa babban riga ba. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya muku albarka.
To
kaga gara shi ma misali yana ya ce in aka kawo mai kuɗi zai karɓa. Amma sai ya ɗauka yadda shi ake in aka kawo mai kuɗi zai karɓa, shi ya ɗauka, sai ya ɗauka ni ma wai ana kawo min kuɗi ne ina karɓa don in taɓa Idris. Me amfanin in karɓi kuɗin wani don in taɓa Idris?
Ya yadda
ni ba haka nake ba, bai san ni ba ne. Kuma Sarki Zaki, shi ɗin da yake ƙoƙarin cewa wai wasu suka ɗauki nauyi na. To amma kuma fa a ciki ya zarge ni da cewa ina nan ina fama da talauci. An ɗauki nauyina kuma ina fama da talauci, wannan wani irin karo ne? Ai an ɗauki nauyina, 'yan siyasa sun ɗauki nauyina, na yi kuɗi kenan.
Iya masha wayi. Da ka kari kuɗi iya masha. Da ka
Da na karɓi kuɗi. Sarki Zaki, akwai maganar da ya akan Sheikh Tahir, akwai maganar da ya akan Sheikh Zakzaki. Abinda nake so ba raddi zan mayar masa ba. Ta yiwu shi bai san waye Zakzaki ba. Da mahaifinsa yana nan, da mahaifinsa ya gaya masa waye Zakzaki, duk da daga baya ya bar Zakzakin, amma Zakzaki ya yi tasiri a rayuwar mahaifin. Ta hanyar Zakzaki ne mahaifinsa ya guji aikata wasu abubuwa, ya komo ya zamo multazim da addini.
Mahaifinsa ya yi shi'a ma kenan.
Ah, sosai, ya bi harkan Malam Zakzaki, bai shi'a ba, amma ya bi harkan Malam Zakzaki.
Aji wannan magana, bari ya zo ya yi zage, bari ya zo ya zage. Inda ya kawo ayan Qur'ani, hadisi, ya zo karatu shi, wannan ai ba mai magana. Amma bari ya zo ya yi zage.
Maganar niƙa, sai maganar kalmar da ya yi na niƙa Zakzaki.
A sai ya ku.
A ina ga kafin a haife shi, in surutu da zagi ne, kafin shi a haifi wannan afakan laɗin, shi Albani yake zagin Zakzaki. Amma wata ɗaukakar ma Zakzaki bai samu ba sai bayan rasuwan Albani.
Shayi, ya haƙuri.
Sannan niƙawa, mutumin da yanzu haka a jikinsa akwai bullet, kake ce zaka niƙa shi, da me zaka niƙa shi? Da magana?
Shayi, ya haƙuri.
A'udhu billah, wannan yaron bai kai a kula shi ba, so bari a ƙyale shi kawai. Bari a ƙyale.
Ya wa Allah, ya wa girman Allah, ya wa girman Allah, ya fito ya zo ya zage tsofaffi. Don Allah, afa kalla, muna gama ka da Allah da Annabi, ka zo ka zage su. Amma fa zan ba da shawara, zan ba da shawara zuwa ga 'yan Idrisiya. A'a, zuwa ga Dr. Idris. Wannan fa shawara ne. Kamin mu buɗe layi shayi, wannan shawara ne. Shawara ne, na tabbatar cewa za su ɗauki wannan shawara. Kaga Za mu zo saboda ga mu mun san cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani annabta, babu wani annabi shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda a cikin ku kun fara raba annabta, tunda a cikin kun fara raba annabta, shawara ne fa, shawara da muna roka wannan dai wala su sake shi, saboda za mu zo mu yaki wannan fikira na annabta. Za mu zo, muna da Sheikh Abdul Fatai Sani Tijjani, muna da Sheikh Mad Nasir, Sheikh Ado Musa, muna da Sheikh Ahmad Imam, sa'an nan muna da Sheikh Sidi Bashir, kuma kai gaba ɗaya muna da ba Sheikh Malam Dahir. Za mu zo mu yaki wannan fikira na annabtan da ake rabawa, saboda har yanzu bai ɗauki annabtan kansa ba, ya tsaya kan cewa shi annabin kuɗi ne. Wato wannan annabin nan, annabtan nan bai ɗauke kansa ba. Za mu zo mu yake wannan fikira. To da ina roka ku ƙwace wannan annabtan na hannun shi, ku bawa wani wanda in aka zo ake magana zai iya yi magana. Amma wannan bebe ne, wannan wallahi wannan bai da fikira, bai da hikima, bai da fikira, bai iya ajiye magana. Saboda shayya Saboda in aka zo ana yaƙin, in ba haka ba, in ba ku karɓe wannan annabta kan shi ba, wallahi dakta, duk lokacin da zaka masa wahayi duka, duk lokacin da zaka masa wahayi, wallahi ya shirme.
bai iya. Na gane, ina fahimci maganar ka. Akalla na kuɗin ma yadda shi Idris ɗin ya yi ƙoƙarin nuna cewa, yadda ya yi ƙoƙarin nuna cewa akalla maganar da ya faɗa ɗin bai dace ba, kuma ya zo ya janye, amma duk da haka ya sake ƙarawa a na kuɗi, to na kuɗin ma yana da kyau a ƙwace. In na fahimci maganar ka, annabtan kuɗin ma yana da kyau su ƙwace a hannunsa.
Wannan kalima, kaga abin da ya sa wasu na da fikiran cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ai manzancin nan yake da muhimmanci, annabtan nan bai da muhimmanci. Ka gani, da annabtan nan na da muhimmanci, mutum bai kira kanshi wai shi annabin kuɗi. Annabi fa, annabi, annabi. Kaga wannan kalman nan har yanzu ya ɗora mu kanshi bai sauke ba, wai shi annabi kuɗi ne. Shi yasa za mu zo mu yaki wannan fikira. Da ni ina so shawara ne.
Sarki Zaki, abinda na fahimta dangane da Dr. Idris, ina magana ne yanzu akan Dr. Idris. Dr. Idris ko kwanakin baya ya yi ishara, kuma ina so yanzu in ɗan yi magana akai ko da na minti 2-3 haka. Da gaske har ga Allah, Dr. Idris yana jin haushi, yana jin takaicin program ɗin da mutane mabambanta suke yi a shafinka. Misali, Sarki Zaki, suna ganin ni ɗan Shi'a ne, kuma aƙalla ni a aƙidata akwai mutu'a, kai kuma a aƙidarka ba mutu'a. To yaya za ka yarda a zo ka kawo wadda aƙidar ku ta bambanta ya zo ya yi magana ya tallan mutu'a? Misali nake gama. Sai dai wannan ɗin yana da alaƙa da rashin tunani irin nasu. Sarki Zaki, a nan shafin naka an zo an yi tallan misiyari, an kare misiyari, ka yarda da misiyar ne?
A sosai, ba mu yarda da wannan ba. Kuma ya kuma amfanar da yawa waɗanda da suke kai.
Sannan a wannan shafin naka ka gayyaci wadda ba ma musulmi ba ya zo. Wannan ya taɓa musuluncinka? Shi kansa doktan da yake jin haushin zuwanmu, ka gayyace shi ya zo, ka yarda da aƙidan dokta ne?
Reno mu ne ai. Reno mu ne.
Sannan zaka ji suna nuna cewa kamar 'yan izalar Jos ai suna kafurta ka, amma ka gayyace su shafinka.
Shi ba
Kuma 'yan salafawan, 'yan idrisiyan, ai kuna kafurta Sarki Zaki, amma ya gayyace ku ya kawo ku. Saboda haka haushi suke ji, Sarki Zaki, ya zamo mutane mabambanta suna zuwa shafinka. Kaga na farko ɗariƙa suna zuwa, yanzu ɗariƙa suna zuwa shafinka, Shi'a suna zuwa shafinka, Izala 1 suna zuwa shafinka, Izala 2 suna zuwa shafinka. Wannan yana ɗaga musu hankali. Yaya za a yi ya ce kowa ya bar shafinka, amma yanzu shafinka ƙara ma samun waɗanda suke zuwa ake yi?
Amma shi ya haƙuri, ya haƙuri. Shawara na ban sauka ba. Abin da yasa ban kare ba, abin da yasa nake cewa su sake wannan annabtan nan su ba wa wani. Saboda in ya kan wannan fikira na annabtan nan, a samu wanda za a iya yana faɗi ana faɗi har kamun a kada shi. Amma ai wannan Bebe ne wannan, bai iya magana ba sam, wannan bebe ne. Saboda duk lokacin da Dr. Idris zai
Ai baka sani ba, Sarki Zaki.
Eh, shayi
Kai kana duba da kace bebe ne bai iya magana ba, abinda kake dubawa shine magana na hankali, na ilimi. Su kuma a wurin su iya zaginka, iya mutuncinka da darajarka.
Eh, bai iya Yana ji. A yana ji magana da yana ji, amma ya ajiye magana ya iya magana da bai iya ba. Bebe ne.
Na fahimci maganar ka, Sarki Zaki. Kai da kake kiran shi da bebe, kana yi ne a matsayin maganar da yake yi ba ilimi ba hankali a ciki. Haka ne ko ba haka ba? To wa ya gaya maka su abin da suke nema shine ilimin da hankali? Wa ya fi zagi sai a ce shine malami, shine abin.
Yana magana kamar dan fari wallahi. Kamar Facebook. Shayi, ka manta abin da zan ce duk doctor ya masa wahayi shi ya sa shi. Ka duba cikin maganansa fa, wanda ya zo ya tabbatar wai inda Kaura ya ba su kuɗi da sun fito suna zage shi. Don Allah, don Annabi, wani malami zai zo yi wanga magana? Wani mutum zai zo inda an ba su kuɗi da sun fito suna zage
Eh, lallai ka yi proving, ka tabbatar da abin da kake so ka tabbatar, Sarki Zaki, na cewa me?
Ba shi ne wanda ya zo magana, wanda suka ba su kariya zo yana magana cewa wai an zo an ci shinkafa da balango ba, ba shi bane?
Su ne, su shine.
Wanga maganan ga loose talk ne ba, don Allah wani hikima
A'a, Sarki Zaki, ai dama shi wannan yana faɗa da kowa in ba malaminsa ba.
A ina zuwa shayi, wani hikima ke cikin magana ka zo ka ce wai an ci shinkafa da balango, wani amfani za a samu cikin wanga magana?
Gori mana, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha.
Na ce maka in ba su sake an shi ba, sun ɗauki annabta sun ba wa wani. Wallahi.
Wannan annabin kuɗin lalle yana abu, lalle na fahimci me kuke nufi.
Yasa wallahi.
Kai, Sarki Zaki.
Wannan shawara ne. Amma duk da shawarar da muka
Sarki Zaki, wannan abin da nake yi na inkari ma Dr. Idris.
Now,
In ka ga na daina, to dokta ya daina yi mana abin da ba daidai ba.
Ya daina zage-zagen mutane, gaskiya ne. Ni ma na goyi baya.
Amma idan ba in ya ci gaba, zan ci gaba da yi. Ni ba wani tsorata ni da wani mutum zai yi na cewa in kai kaza za mu yi kaza. Sarki Zaki, dan Shi'a ne za ka tsorata shi da mutuwa ma? To in dan Shi'a bai ji tsoron mutuwa ba, zai ji tsoron zagi? Sarki Zaki, dukkan firƙoƙin musulunci da kake gani ba wanda suka sha zagi da kisa irin Shi'a, babu. Wannan ba wai yanzu ba, tun bayan kaɗan a zamanin Annabi har zuwa yau ɗin nan, kuma ba a daina ba.
Shayi, ya haƙuri, kamin abu da layi zance biyu. Shaihi ya yi magana ya ce wa dokta, shayi ya yi rantsuwa, wai dokta shi ma ya zo ya yi rantsuwa tsakanin shi da Allah da Annabi. Ɗaya masha ba su ba shi komai, ba su tallafa mai komai, ko abinci ko kuɗi ba su ba shi komai ba, ya zo ya yi rantsuwa, ya zo ya yi rantsuwa.
Ai ni, Sarki Zaki, ka lura da wani abu ma, Sarki Zaki. Ka lura.
Ku jefa ma iya masha. Ku jefa ma iya masha. Ku jefa ma iya masha.
To.
Sarki Zaki, ka lura da wani abu ma, ni magana ta wadda na yi. Ni ba fa wai ina magana ne akan wani, ni babu wani ɗan siyasa ne ma da ya taɓa bani kuɗi ya ce in yi wani abu. Ba wai a'a wai ƙaura a'a ba a'a, babu shi ne shi, babu. Babu shi.
Na'am. Sa'an
Shi in ya isa ya zo ya yi wannan abun, ni na san cewa bai isa ya rantse da Allah akan cewa 'yan siyasa musulmansu da kiristansu ba su ba shi kuɗi ba, bai isa ba. In ya isa yadda ne wannan rantsuwan ya zo ya yi.
Ya zo ya yi, ya zo ai yanzu Ne kai naka.
Har da kiristansu.
Shi ma ya zo ya yi rantsuwa, domin kaman kan da shi dokta ya tugume alkali.
In zaɓe ya kusa a tura su wane da ɗan Zariya ɗin nan, alƙadi, a tura shi je umura suna Allah, Allah ka dawo gwamnan nan da kujeransa, Allah ka dawo masa da kujeransa, Allah ka tabbatar da ka dawo kujeransa, mata walle ka dawo watan da kujeransa. Oh, inna lillahi. Ai Allah ka bashi karsa shekara hudunsa. Ga bidiyon fa yana yawo, kuma ya aika wa gwamnan saboda a nuna contract ɗinsa yayi. Kuma wannan shine wanda ya fi da waƙe ce maka Allah ya ce Annabi ya ce aka saurare shi. Dan koram.
To, kamar kan da shi dokta ya yi ga alkali, shi ma malam ya ce dokta shi ma ya zo ya yi rantsuwa tsakanin shi da Allah da Annabi.
Shi ma ba shi contract ba. Sannan ni ma magana na na ƙarshe zuwa ga bibin wannan a afa kalla.
Mutumin ka.
Zagi tsofaffi. Haka kasa shayi, kaga abu biyu ne. Malami cikin wa'azi in ya wushi yana yi wani magana cikin wa'azi, she wushi wani kalman da bai dace ba. She malamin daga baya gane cewa bai dace ba. Amma inda zaka gane cewa wannan jununu funun ne, wannan hauka da gangan ne. Shi fa zo tallatar cewa ya zo ya sanar cewa ya zo ya zage tsofaffi, bai ma'ana in ya zo ya san abin da yake ciki. Kuma har ya ce wai zai tada wanda ke kabari, da bakinsa wai zai tada wanda ke kabari ya zage shi. Ke sa bi ma'ana ya sa abin da yake ciki kenan, kaga in aka rama masa daidai ba yi laifi ba. Shi ya zo tabbatar gashi nan.
Ka ji da kyau, zan yi kan Zakzaky, in na jira akan Zakzaky wallahi zan nika shi da zunzurutun maganganu, yana nika Zakzaky. Ka mai da hankalinka. Yawwa. Kai kuma Sarki Zaki, ina gaya maka, idan iskanci ta yi iskanci za mu yi kan tsoho. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Don haka wannan gargaɗi ne, kai ka ji mai taya a kayi. Yawwa, hatta Hanzalawan ma da ya mutu, in muka yi kansa wallahi ba zai huta ba. Yawwa, za mu yi kansa, ba wadda ba za mu buga ba. Ya kai iskancin da kake a kan malam, kana kiransa kana masa rashin kunya, wallahi kai ba kai za mu taɓa ba, za ka ja mu wa'incan duka na farko kenan. Kai kuma Sarki Zaki da wa'inda kake kiransu 'yan Tijjaniya, kuna fitsara kuna rashin kunya, muna fa jin abun yana raɗaɗi a zuciyarmu. Muna gaya muku wallahi tallahi in kuka buɗe tashan wannan ɓangaren ku kuyi kan malam ku fitsarin, mu kuma wallahi dan yi kan tsoho, dan yi galgala alkyabban tsoho. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Shayi.
Allah ya
Shayi ya kuri kaji shi yayi magana. Muna ba shi hankuri, muna gama shi da Allah da Annabi. Muna ba Annabi a shi ba su, muna gama shi da Allah da Allah da Allah. Ya zo ya zagi tsofaffi. Ka fito ka zo ka zagi tsofaffi. Ka ce ka yi, ka zo ka yi, muna jiran ka. Kuma shayi ka duba rayuwar duniya, ni kai ban biro, ban takardar nan. All right, good. Shayi kaga rayuwar duniya, bari yau dai tunawa. Ban taba ganin a rayuwana, ban taba ganin bebe mara kunya ba. Bebaye da na san su duka shayi wallahi masu ban girma ne, suna da respect sosai. Amma yau a rayuwana gaskiya na ga bebe kuma mara kunya. Ga bebe amma kuma mara kunya. Ka zo ka ce wai tsofaffi, baka ce wai ka zo ka kawo ayan Qur'ani kan abin da ake faɗa zaka kare malaminka ko kuma zaka kare kanka ko kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma ka ji cikin maganar shi wai da zunzurutun maganganu, wato da maganganu kuma har ya kira kanshi wai shi dan iska. Wato in iskanci ta kai iska, wato iskanci kawai ya iya, shi bai iya zo yayi karatu ba. Yau dai tunawa da wannan jama'a, ku rubuta mini yau dai tunawa, ku rubuta mini jama'a.
Yau muna 9 ne ko 10 ne ya ne?
Yau muna 9, yau 9 January 2024. 2024 na ga bebe mara kunya. Muna gama shi da Allah da Annabi dan girman Allah, afakallah, ka fito ka zo ka zage tsofaffi. Da kai ma ka ji naka, da ka ji naka, da mun manna maka, mun wasa maka da ƙarfi kan maranka. Wallahi da ka ji shi cikin maranka. Zo ka zage tsofaffi. Amma ka zo ya kai karatun ka ne tsakaninka da Allah da Annabi, wannan waye, wannan ba ruwan wani da wannan, ba ruwan wani da kai. In an ga dama a tanka ka, in an ga dama a ƙyale ka. Amma ka zo karara ka ce wai za ka zage tsofaffi, muna baka ankuri don Allah ka fasa, shege ka fasa. Zo ka zage tsofaffi, zo ka zage su. Da ka ji shi kan maranka, da ka ji shi da zafi, wallahi.
Ni da na ɗauka shi mai gidan nasa da ya ce zai kai ƙara.
Eh.
Har na zo nan na haɗa shi da Allah ya taimaka ya kai ƙaran. Ni na ɗauka ƙarar zai kai. Ashe ƙarshe wannan zai turo?
A'a, wai zage tsofaffi. Eh.
Subhanallah. Allah ya kiyaye.
Ai sai ce wannan busasshen kashi ne ya kawo mana ɗaya kashi, wannan bai iya magana ba. Kawo mana wanda ya iya magana, amma wannan bai iya magana ba. Ka ce za ka zagi tsofaffi. Kai wa in ma bai haka wa gaskiya ba almajirin Dr. Idris bari.
Ina gani shi ne sako. Malam, kana da maganar ƙarshe, za mu buɗe layi.
To a gurguje, Sarki Zaki.
Na'am.
A mun gode ma Allah da ya sa mu ba za a ji an ce za mu niƙa wani ko za mu zage shi ko za mu yi iskanci ko za a mun gode ma Allah. Sai dai mu yi magana na hankali.
Na'am.
Mun gode ma Allah akan wannan baiwar.
Na'am.
Kuma muna son Allah ya daɗa tabbatar da mu akan kawo hujja da dalili na ilimi da na hankali. Su kuma ma'abota zagi da za mu yi kaza, za mu yi kaza. Tunda abin da suka zaɓa kenan. To muna roƙon Allah ya ci gaba da basu. Amma ni ban ga mutumin da zai mun abun nan ya tsorata ni da wani abu ba.
Na'am.
Ni daga Izala na koma Shi'a, duk wanda ya saya abin nan ya saya rariya ya san za ta zub da ruwa.
Na'am.
Wadda duk ya saya rariya ya san za ta zub da ruwa.
Na'am.
Abil maut, abinda Imam Husaini yake gaya ma wani kenan, abil maut tukhawwifni, da mutuwa kake tsorata ni? To ni ma sai in ce abisabbi tukhawwifni, da zagi kake tsorata ni? Zagi.
Ko ya zagi tsofaffi.
Dr. Idris da ya fito ya ce mun wawa, jahili, mahaukaci. Da ya yi zagin, ya yi zagin, ya ga zagi ba inda za ta kai shi, ƙarshe ya dawo yana cewa mai taya a kai.
Na'am.
To da ya mun zagin sai me ya faru? Sai ya kunyata kansa da kansa. Sai aka dinga ji masa kunya. Saboda haka ni daɗi nake ji duk lokacin da na ga mutum hujjansa da dalilinsa ya zama zagi, to nakan ce alhamdulillah. Domin me? Shi hujja ne, dalili ne na mara hujja, zagi din. Amma kana da abin da zaka faɗa, sai ka zo ka zauna kawai ka yi ta faɗa, ka yi ta faɗa. Sarki Zaki, akwai Wahabiyawa da yawa a nan ƙasar waɗanda mun saba da su a aƙida, waɗanda aƙalla in suka zauna zaka ji suna magana na ilimi na hankali, amma aƙidar mu ba ɗaya da su ba. To idan kai ba ilimin ko ba hankalin ba za ka iya yi ba, sai ka ɗauko zagi a maimakon magana na ilimi ko na hankali. Ba za mu hana ka ba, ai tunda kana da 'yancin zagi.
A shayi ya kuri da malamin shi ma ya turo shi, me yasa bai tabi malamin shi? Me yasa kai malam ka kasa ba ka turo? Me yasa bai tabi malamin haka ba? Malam, me yasa?
Eh, ta yiwu hala, Sarki Zaki, ta yiwu shi yana ganin in ya ci gaba da zage-zagen shi Dr. Idris ɗin, kimarsa zai ci gaba da zuba.
Eh, yasa ka turo shi wannan.
Saboda haka sai ya ci bari ya turo wannan wanda shi zai yi zagin kuma ya san bai dame shi ba. Ala halin, Sarki Zaki, muna godiya ma Allah.
To, wa Sarki Zaki kenan tare da Malam Ɗayar a yayin da suka fito suka bayyana yacca Afakallah almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya tona asiri garin ya kare malaminsa Dr. Idris, kuma ya fito ya fasa kwan, ya fasa, ya tona asirin abin da yake faruwa. Sannan kuma an ji yacca sai su Sarki Zaki suka nuna cewa lallai shi Afakallah maganganun da ya fito ya miyagu na cewa zai ci mutuncin iyaye tsofaffi, to kada ya fasa, in ya isa ya fito ya abin da ya yi, shi ma ya yi tonan asiri da sauran maganganu da ya yi. Allah dai ya kyauta, Allah ya ɗora mu akan hanya daidai. A kasance a tashar nan ta Haskiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.